Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa bahjati qulubina sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir al bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Wuturiya. Yau littafin fiqh ya kamata mu ko, amma jiya sai muka karatun ya mana shauki sosai, sai muka ce yau ma bari mu ƙara maimaita littafin Wuturiya din, sai mako mai zuwa ma ci gaba da fiqhun insha Allahu. Yau muna goma sha nawa, Malam Hamid? 14 ga wannan wata mai albarka, watan Jumada Sani, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 4 kenan, 4 ko 3? 4 ko? Alhamdulillah, 4, afwan, 4 ga wannan wata mai albarka, watan ja, afwan, mura ta ɗan kama ni kaɗan, amma dai alhamdulillah. Yau muna 4 ga wannan wata mai albarka, watan Disamba, watan 12 kenan, shekara ta 2025 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. Wannan littafi da muke karantawa, littafin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Wuturiya, za mu tashi a kan ko da yake mun fara baitin ko mun yi lahuja haka ne ko da waje atul kufari qasdan wa mawahu, mun yi nan, mun yi bilailin wa qad abda min al-gharib dahawahu ko wa Allah badaran akamala Allahu dawahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine wata wanda Allah madaukakin sarki ya cika hasken shi. Watan duk wanda ka samu zaka samu inda Allah ya tauye shi a wani abu, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaka iya samun mutum ka ga shi Allah ya bashi kyau na halitta, Allah ya bashi ilimi na ko duniya ko kuma ilimi na ilimin addini, amma sai ga kuma Allah ya jarabce shi da talauci. Kaga akwai inda yake da naƙasu. Za ka kuma wani Allah bai bashi ko ilimin addini ba, ko ilimin boko ba, ko lafiya, ko kyau, ko wani abu, sai kuma Allah ya bashi tarin dukiya. Duk wanda dai ka gani, shi sa Bahaushe ke wani karin magana yana cewa mutum tara yake bai cika goma ba. Duk inda ka ga mutum sai ka ga akwai wani naƙasa tare da shi. Shi a wance kyakkyawa ce sai dai gajarta misali, wance kyakkyawa ce sai dai ƙibanta yayi yawa, wance kyakkyawa ce sai dai sirantarta, wance kowa sai ka ji akwai wani abu dai daban. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya cika mai komai gaba ɗaya. Shine wa Allah badaran akmalallahu dawahu, shine watan da ya fito wanda Allah ya cika hasken annabi. A ilimi na rayuwa babu sama da annabi sallallahu alaihi wasallama. In annabi na magana akan abin da ya shafi lafiya, yana magana akan magunguna, yana magana akan kariyan cututtuka, ka san manzon Allah ƙarshe ne. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana akan abin da ya shafi lahira, ka san tsakanin shi da Allah babu wani kusantacce zuwa ga Allah kamar shi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana abu da ya shafi jarunta, za ga ba jarumi kamar shi. Bayan da ya fi manzon Allah kyan sura sallallahu alaihi wasallama, babu komai Allah ya haɗa wa manzon Allah. Asali ba mai asali irin na annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhairi ko kyauta babu irin na manzon Allah. Kai hatta waɗanda suka rabu annabi, sahabban shi sun fi sahabban kowa, matan shi sun fi matan kowa, ‘ya'yan shi sun fi na kowa, komai nashi Allah ya ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. To shine nan malam yake magana akai. To amma da yake jiya akwai tambaya guda biyu tun kwanakin baya ko tun satin da ya wuce ma, da tambaya akan shan rubutu da aka yi, na ce za mu ba da ansa akai ko?
Da kuma tambaya da wani a haɗe ne guda biyu da maganan rasuwan Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu. Yau sati ɗaya kenan da rasuwan shi ko? To muna fatan Allah ya ƙara mishi rahama, Allah ya ƙara kai haske kabarinsa. A tambaya akan shan rubutu, Alƙur'ani dai ya tabbatar mana da cewa Alƙur'ani magani ne. Allah Maɗaukakin sarki Alƙur'ani ya yi maganganu na cewa Alƙur'ani magani ne. Daga cikinsu akwai wani nazili min Alƙur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatul lil mu'minina. Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani ya zamanto magani, ya zamanto rahama ga dukkan mu'minai. So da haka Alƙur'ani magani ne ga baki ɗaya. Wasu za su iya cewa a'a, shifa'un ai wani guri Allah ya ce shifa'un lima fi sudur ne, maganin abin da ke cikin zukata. Saboda haka wani nazili min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatul lil mu'minina, to ai ana nufin warakan zuciya. Ma'ana mutum ya zama zuciyar shi ba girman kai, ba jiji da kai, ba keta, ba mugunta, ba kafirci, ba hasada, ba kaza. To sai mu ce eh, haka ne, Alqur'ani ya hada duka guda biyu. Akwai shifa'un lima fi sudur, akwai kuma shifa'un lil amrad gaba ɗaya. Kowane ciwo manzon Allah magani, Alqur'ani maganin shi. Misali, in muka duba inda Allah ke magana akan ƙudan zuma, a suran ma sunanta Suratul Nahl ko? To a ƙudan zuma da Allah ya tashi magana, sai Allah ya ce ya kharuju min buquniha, daga cikin zuma, ƙudan zuma din, Allah yana fitar da sharabun abin sha, shine asal din, shine ruwan zuma, yana fita daga cikin ƙudan zuma, mutalifan alwanu ko? Allah ya ce wanda launinsa ya caccanza. Za ka iya samun wata zuma fara, wata ka same ta ja, wata ka same ta da duhu, wata kaza, wata kaza. Amma sai Allah ya ce fihi shifa'un linnasi, fihi shifa'un linnasi. Ita zuma magani ne gawa ga dukkan mutane. Duk an yadda zuma magani ne ko? To kaga kalmar shifa'u a nan ta zo da cewan zuma magani ne ga mutane, saboda ita zuma kowa na amfani da ita. Amma shi Alkur'ani, Allah ya keɓanci wanda suka yi imani da Allah da manzan Allah. Sai Allah ya ce wa shifa'un wa rahamatun lil mu'minina. Saboda haka shifa'un magani ne ga kowa shi ma Alkur'ani, amma wa rahamatun lil mu'minina. An gane Hausan? Rahama ne ga masu imani. An fahimci Hausa na? Saboda haka rubuta Alkur'ani a sha ba laifi ba ne, kamar yadda da yawan magabata suka, akwai hadisi kamar zan kawo hadisin a nan yanzu insha Allah. Sannan kuma Allah ya ce shi Alqur'ani qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa. Ka fice ga masu imani shi Alqur'ani hudan shiriya ne, wa shifa'an kuma magani ne. So da Alqur'ani magani ne, shiriya ne ga masu imani. Abin da ke bani mamaki akan rubuta Alqur'ani a sha, da abin da ke bani mamaki akan maganan yin laya ko wani abu ga masu adawa da wannan, a wannan duniyar da muke ciki yanzu, a matanmu da yawa za ka ga idan aka zo abin da ya shafi ƙayyade iyali, za a ba su damammaki iri daban-daban. Wasu a ce za a yi musu allura, wasu a ce za a yi musu implant. Wannan implant ɗin fa wani chip ne za a sa a jikin mace. A chip ɗin nan da za a sa akwai sunan kamfanin da ya yi shi misali. To kai ka yadda yanzu a sa sunan kamfani ko Pfizer ko Ranbaxy ko AstraZeneca ko Biobotnic ko kuma koma wani kamfani ne za a sa, do da a sa Allahu wanne ya fi? Saboda Allah fa. To sannan idan magani ne, yanzu ka ɗauki magani za ka sha, yawancin magungunan da muke sha za ga akwai suna a jiki. In paracetamol ne, in Panadol ne, in kaza ne, in kaza ne, duka akwai sunaye a ciki ko? Sunayen nan da aka rubuta Panadol, kila an haɗa sunan wasu ne aka yi, kila sunan wani mutum ɗaya ne aka yi. Sunan mutum ɗayan nan kowaye shi ya kai sunan Allah? To ka yadda ka sha wannan, amma kawai kai inda kake da matsala a rubuta sunan Allah a sha shine maganin, shine kawai kai kake da matsala a nan. Ya kamata mutane su faɗaɗa tunaninsu. Mutane ya kamata su san cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar da Alƙur'ani, ya saukar da shi ne rahama ga talikai ga baki ɗaya. Ya saukar da duk wani abu da za a sha a matsayin magani ya zamanto abin amfani ga muminai ga baki ɗaya. Kamar yadda na ce, akwai magana da babanmu marigayi Malam Abubakar Gumi, Allah ya mishi rahama, ya yi. Yana nan a ƙarshen Suratul Muhammad kenan ko?
Ko Suratul Ahqafi ne, inda yake magana akan cewa ana rubutawa mace mai ciki wasu ayoyi na Alƙur'ani ta sha, kuma idan ta sha ya ce za ta haihu nan take. A aya ta 35 a ƙarshen Suratul Ahqafi ya kawo shi Malam Abubakar Gumi ga wannan littafin da ya nashi ne sananne, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Yawa, akwai tsohon mai mujalladi biyu, gashi can ina da shi, mai mujalladi biyu a haɗe. Wannan an raba ne, aka yi na ɗaya daban, na biyu daban. To idan mutum ya zo ƙarshen Suratul Ahqafi zai tarar da inda marigayi Sheikh Malam Abubakar Gumi yake cewa, ya ce fa'idatun, kaga ma abin da ya kira fa'ida ce, wannan wani amfani ne daban. Bayan tafsirin Alƙur'anin da aka yi, to ya ƙara suran a aya ta 35, sai ya ce to ga wata fa'ida. Wannan fa'idar na ayoyi guda biyun nan da ya karanta, ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna, daga nan har zuwa ƙarshe, shine ya ce ga wata fa'ida da za a rubuta kuma a samu waraka. Ya ce ƙala Ibn Abbas, Ibn Abbas radiyallahu anhu ya dala tabbata gare shi ya ce, iza usira alal mar'ati, idan waladu hako, idan ya zamana naƙuda ta tsanantarwa mace, mace tana naƙuda ba ta haihu ba, to sai ya ce tukutabu, ana rubuta mata hatanil ayatan, waɗannan ayoyin guda biyu, wal kalimatani, da waɗannan kalmomin, fi sahifatin, a cikin takarda. Abin lura a nan shine, kaga ya ce hatanil ayatani, waɗannan ayoyi, kaga ayoyi me yake nufi? Alƙur'ani. Wal kalimatani, da waɗannan kalmomi guda biyu, su kuma waɗannan kalmomin ba a cikin Alƙur'ani, misali ba ayan Alƙur'ani ba ne aka ciro. Saboda haka kaga kenan kana iya rubuta wani abu wanda yake ko cikin maganganun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko wata addu'a ma mai ma'ana, kai ko ba ma da harshen Larabci ba, kana iya rubutawa. Shi ya sanya kaga abin lura a nan kenan, da ayoyi da kalmomi. An fahimci Hausa? Yawa, kana iya rubuta aya, kana rubuta abin da ba aya ba, wanda ya zamana mai amfani. To sai yake cewa fi sahifatin, za a rubuta a takarda, summa tughsal, sai a wanke, wa tusqa minha, sai a shayar da ita wannan mai naƙudar waɗannan ayoyin da waɗannan kalmomin. Wahiya, shine ce ga su waɗannan. Idan aka shayar da ita, talidu sa'atan, za ta haihu nan take insha Allah. Ayoyin da za a rubuta shine ce bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illallah, la ilaha illallah al-azim al-halim al-karim, subhanallahi rabbil arshi, subhanallahi rabbis samawati wa rabbil ardi wa rabbul arshil azim, ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min an-nahar, balag, fa hal yuhlaku illa al-qawmul fasiqun, ko zuwa ƙarshen sura kenan. Sadaqallahu al-azim. Allah madaukakin sarki ya gaskiya. Wannan Malam Abubakar Gumi ya kawo fa'idan nan. Ana rubuta ta ga mace wadda take cikin naƙuda ta sha kuma ta haihu nan take. Saboda haka wannan ba laifi ba ne. Wadda ta tambaya sai ta fahimci wannan cewa shan rubutu ba laifi ba ne. Yawwa, to abu na biyu kuma, tambayan da aka yi lokacin rasuwan Shehu Ɗahiru Bauchi, ko da ta yi tambaya, ita ma mace ce, akan cewa Shehu Ɗahiru Bauchi ya rasu ranar Alhamis da safe ko? Yau sati ɗaya, aka ce za a rufe shi ranar Juma'a ƙarfe 2:30 bayan masallaci. To sai ta kawo maganin cewa shin ya halasta a ajiye mutum bayan ya rasu ba a binne shi da wuri ba? Sannan kuma ta kawo magana akan cewa akwai hadisi da ta ji an ce idan mutum ya rasu ba a binne shi da wuri ba, ana yi mishi azaba. To, kamun mu je maganan hadisi, bari mu tsaya akan maganan abu na farko tukuna. Shin ya halasta ko bai halasta ba, ko kuma wani abu makamancin haka? Na daidai, mutum in ya rasu aikinsa ya ƙare ga baki ɗaya. Domin Alƙur'ani ce mana yayi, faman ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Wanda ya aikata kowane irin aiki, ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne, in na alhairi ne zai gani, in na sharri ne zai gani. Mutum ya rasu ba a binne shi ba don wani dalili, misali ya rasu a wata ƙasa, za a kawo shi gida, wanda yake yana da wannan ƙimar ko yana da wannan daman da za a kawo shi. Ko kuma mutum ya rasu ana neman clearance na rasuwar shi, domin akwai ƙasashe da yawa da in mutum ya rasu ba daga mutuwar shi ake binne shi ba.
Sai an tabbatar ya rasu a hukumance, an sa shi cikin waɗanda suka rasu, sannan malaman asibiti sun tabbatar da ya rasu. Don akwai rasu wanda da yawa akan ce mutum ya rasu, sai ta daga baya ta bayyana cewa bai rasu ba. Wani ta bayyana a gane kamun a binne shi, wani sai bayan an binne shi a gane. To kaga duk wannan abu ne wanda ya kamata ya zama a lura cewa shin rasuwan da mutum ya yi rasuwa ce ta tabbata ya rasu? Eh, shi kenan, falala alhamdu. Wannan haka da abin lura ne ko? Saboda haka mutum ya rasu ai ba zai kai kanshi makabarta ba. Dole ai zaka jira ne waɗanda za su kai ka makabarta su yi maka wanka su abin nan, tunda kai a lokacin ka riga ka rasu, ba ka da wani yanda za ka yi katabus da kanka, in dai ba kai yaran su Baba Hamisu ba ne Tibi. Ka san Tibi su suna tashi su tafi kabari aka ce ko? Wanda ya taba gani ba, amma an ce suna tashi su tafi kabari da kafa su. To ka kai ba Tibi ba ne misali a kabila, alamadu ya mutum zai yi? To kuma Allah maɗaukakin sarki ya riga ya faɗa, ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Mai laifi ba za ta ɗauki laifin wani ba, wani ba zai yi laifi Allah ya ɗauki laifin ya ɗora maka ba. An gane Hausa? Ba zai yiwu wani ya yi laifi kai a ɗauki laifin wani a ɗora maka ba. Wani ta damu tsalatun ila hamliha ko la yuhmalu min shay'un. Ko da wani abu ne ka bari na nauyi ko na wani abu, babu wanda zai ɗauke maka wannan nauyin. Ka Allah sai ya ce walau kana za qurba, ko da ma makusanci ne ba zai ɗauke ma wannan ba. So da haka mutumin da ya rasu ai ya shiga cikin wanda in an yi wani abu da gawar shi ba shi da laifi a kai. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah Maɗaukakin sarki a wani guri yana cewa, a barin tuna wannan ɗaya ayar. To shikenan dai, wannan dai ina ganin ya isa akan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wanda ya rasu ba wani laifin da zai hau kan shi, kuma an riga an rufe littafin shi. Saboda haka wanda ya rasu ana iya barin shi yau, ana iya barin shi gobe, ya danganta daga ƙa'ida na ƙasa, ya danganta daga kuma abin da ake waƙi'iyan a kai. Misali, in ba a manta ba, lokacin da aka yi rashin, aka yi wannan kulle na corona, duk wanda ya mutu da wuya mutane su iya kai shi makabarta cikin ƙanƙanin lokaci, sai dai cikin anguwa za a bi. To haka za a nemi kila ko a sanar da mai anguwa, a sanar da wane ne, har dai a samu daman da za a iya kai shi. So da haka wannan ba laifi ba ne don mutum ya rasu an bari zuwa gobe ko zuwa jibi. A wasu ƙasashe da yawa kamar irin su Saudi Arabia misali, ko a Makka ko a Madina, mutum zai iya rasuwa jiya, Malam Muhammadu, Laraba kenan ko? Ya ce to a wasiyansa ko ƴan uwansa ko iyalansa su ce a bashi har zuwa ranar Juma'a a mai sallah a masallacin Juma'a. Duk wanda yake zuwa Saudiya ya san haka. Za a ba da dama, za a kai shi wurin maksala a mai wanka, a shirya shi, a yi komai, ran Juma'a bayan sallar Juma'a a mai sallah. So da haka wannan ba laifi ba ne. Kuma a tarihi an rubuta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ranar Litinin ko Laraba. Wanda suka ce Litinin ya rasu Litinin, ba a rufe shi ba sai Laraba. Wanda suka ce Laraba ya rasu Laraba, ba a rufe shi ba sai Juma'a. Akalla dai kowane ɓangare sun tafi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ya rasu ba lokacin aka rufe shi ba, sai da ya kwana 2 kamun akai ga rufe shi ko. To saboda haka wannan ba laifi ba ne. Allah ya datar da mu. To sai mu ci gaba da karatunmu. Malai yake cewa a hawal kamar ko nan ne ko ba nan ba? Madalla. Malai yake cewa hawal kamar wan shaqqa nisfaini na hawahu. Hawal kamaru, wata ya sauko ko kuma ya faɗo. Hawa wanda ya kamata ya zama na sunkuyowa ya kamata ya zamanto na ha ƙarami ne ko ba na ha babba ba. To amma a nan yawancin malamanmu sun fassara mana da cewa hawa na saƙaɗa, ma'ana wata ya faɗo. Wannan ya faru a Jabal Abi Qubais, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wataran yana da awa, yana kiran mutane. Lokacin Allah ya riga ya ba manzon Allah izini, wanzur ashira ta kala aqrabina, ka yi ma makusantanka wa'azi. Manzon Allah ya zo yana wa'azi, sai wasu daga cikin waɗanda ake ganin kaman su ne waɗanda ba su da kunya. Nasa akwai abin da ake ganin za a sa mutum ya yi, a ce a wani in ka sa shi ai zai yi, in dai kaza ne zai iya. Akwai abin da in aka ce zai yi, za a ce a'a, wane ba zai iya ba. Kuma in ka samu wannan shaida shi kenan. Muna yara akwai lokacin da yayanmu, yayana Bala, akwai wasu maƙotanmu ne ba Hausawa ba ne, sai suka je siyo kaman alayyahu.
Saboda haka yawanci akan siyo alayyahu in za a yi biki kamar a fadama, tun da kusa muke. To in ka je siyowa sai a baka ko latas ko a ba da da karas ko da wani abu. Da muka gani, da ni da wasu abokanmu, ba misa da kai ku yayin mu ne banda ku ko, da muka ga an ba su karas, sai muka ƙwace karas din. Muna ƙanana lokacin, muka ce sai sun ba mu, in ba za su ba mu ba, ba za mu ba su karas din ba. Suka ba mu ba a sa ransu ba. Shikenan suka ba mu, suka kama gaban, sai suka zo gida suka ce to ai da ni da wane da wane an ba su karas, mun ce sai mun raba tare. Su sun rasa yadda za su yi, tunda ba su da wani daman abin da kawai gwamma a raba din a haƙura. Shikenan aka raba da wane da wane, aka faɗi da sunana. Sai ya ce a ba Muhammadu ba ne, ba shi ba ne, ai Bala ne, bari zai dawo. Ta ce ai wane ne ta faɗi. Ta ce a ba shi ba ne, na gaya miki je ki kawai, zai dawo ya same ni. Tana ƙara maimaita, aka ce ai wane ne fa, ai sam, ai ba anya za a iya dada Hamisa a ciki, za a iya dada irinsu a ciki, amma ni an san ba na tsokana, ko ma tsokanan za a yi a lokacin sai dai ni na taya, amma ba na yi ba. To in aka ka samu kyakkyawan shaida akan abu, to shikenan, alhamdulillah fa alhamdulillah. Haka na muguwar shaida, akwai mutanen da za su yi aikin alhairi, amma saboda wani dalili da aka san su da shi wanda ba na alhairin ba, sai a yi ta shakka. Ce wani kai, in ka zo ka ce wani ya gina masallaci, a ce wani ya gina masallaci, kai ka dai sake bincikawa, ko dai an ba shi kuɗi ne an ce ya gina. To saboda haka wannan na sakada na kaman faɗowa magabatanmu suka ce. To lokacin waɗannan wanda ake ganin kaman ba su da kunya za su iya abu, suka zo suka samu manzon Allah yana kan mumbari yana wa'azi. Aka ce ku je ku ce wa annabi in shi annabi ne, yanzu ba rana ba ne, aka ce ku ce mishi dare yayi, in dai dare yayi yanzu to za ku yi imani da shi. In daren in yi addu'an dare yayi, tunda ai ka ga wurare daban-daban an ce lasahirun, an ce matsafi ne, to in daren yayi sai kuma ku ce to wata ya fito, tunda ai ba kowane dare ba ne wata ke fitowa. In watan ya fito sai ku ce to kun yadda. Abu na ƙarshe, watan ya tsage ya zo ya shiga ta cikin riga, sai ya koma ƙarami, ya dawo ya sauko duniya, ya shiga ta dama ya fito ta hagu, rabi ya shiga ta hagu ya fito ta dama, to sannan ku yi imani, za a ba ku kaza. To ka san sha'anin mutane da kuɗi. Wanda haka da aka zo aka gaya musu, kawai sai suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah na tsaya mun bari yana huɗu ba akan Jabal Abi Qubais, dutse ne da ke bayan ta gefen Kaaba, zan ce ban san tunda ba gabas bayan ma'anan gurin ko yawa, yana gefen Kaaba ne kusa da gidan da sarkin Makan yake sauke baki. Saboda haka suka zo nan kan dutsen suka same shi. Ka ce ya Rasulullahi, ka ce kai manzon Allah ne? Ce ƙwarai da gaske. Wa aiko ka? Allah. To Allah yana da iko akan komai? Annabi ya ce ƙwarai da gaske, ai Allah huwa ala kulli shay'in qadir, Allah na da iko akan komai. Ce to yanzu Allah da ya aiko ka ai ba zai iya kunyata ka ba. Ya ce ina, Allah ba zai kunyata ni ba. Ce to in dai Allah ba zai kunyata ka ba, ka ce dare yayi yanzu, kaga dai rana ne, to in dare yayi za mu yi imani. Manzo Allah aka ce yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi sallah raka'a biyu, dare yayi, duhu yayi ko ina, dare yayi gaba ɗaya. Ce abto lallai to yanzu akwai fasaura kamun daren ya tafi, ai dare bai cika sai da wata, wata ya fito. Wata ya fito akan idansu, ya fito tun a hilal, ƙaramin wata kenan, yana ta girma, yana ta girma, dafa a kankanin lokaci watan yayi girma ya zama cikakken wata, cikakke. Shikenan suka ce a alhamdulillahi. To yanzu saura abu na ƙarshe, watan yadda yake a sama a ƙarami, kada yana sakowa yana ƙara girma, tunda ka san abu yana nesa da kai za a gan shi ƙarami, amma yana kusa yana ƙara girma ko? Za ka iya hango gari ɗan ƙarami sanda kake zuwa garin, musamman in garin na gangara kana hawa. To watan ya sako ya koma ƙarami, ya zo ya rabu biyu, ya shiga ɗaya ta dama ɗaya ta hagu, ya fito ta wannan rigar naka. Manzon Allah kuma yi addu'a ɗin haka. Wata ya sauko a ƙarami kaman a ce ƙwallo, kaga dai ai ba wani girma ba ne sosai. Ya sauko ƙasa, watan ya rabu biyu, ɗaya ya shiga ta dama ɗaya ya shiga ta hagu, na daman ya fito ta hagu, na hagu ya fito ta dama, ya haɗu ya koma sama. Su ne ake gani marasa kunyan Maka. Ganin wannan suka ga to kuma me za su ce? Sun ce dare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a daren yayi. Sun ce wata ya fito, manzon Allah ya addu'a watan ya fito. Sun ce watan ya rabu biyu, manzon Allah ya addu'a watan ya rabu biyu, ya shiga ta nan ya fito ta nan, ya shiga ta nan ya fito ta nan. Kawai suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu annaka muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, mun shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, ko mun shaida kai annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Saboda haka shine Allah yake cewa iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Tashin alkiyama ya riga ya kusa. Marasa kunya irin wannan su zo su yi challenging annabi, kuma su challenging annabi da ƙarfin gwiwa, amma daga baya su karaya su kuma yi imani. Amma sai Allah ya ce yaro kullu ayatin, kowace aya za ka nuna musu, su waɗancan manyan kafaran za su bijire mata, ba za su yi imani ba. So da haka in ka faɗi gaskiya, ka yi ta wani malaminmu muna makaranta, idan aka yi abu, ka san yara an saba da abu, in an yi abu sai a ce rantse, sai ce ga rantsuwa, ga gaskiya, ga rantsuwa, ai ba zai yi ba. Yawwa, in dai gaskiya ka da gaskiya ce shikenan. To saboda haka in ka faɗi abu, in an yadda falillahi alhamdu, in ba yadda ba kaka damu, kawai shikenan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ya sauko albarkacin shi, ya shiga ta nan ya fito ta nan. To shine nan Malik ke cewa hawal qamaru, hawa qamarun kai, wata ya gangaro ya faɗo, wan shakka kuma ya tsage, nisfaini, nisfi guda biyu, ya rabu biyu, na hawa hu kuma ya nufo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ɗaya ce daga cikin ayoyin da Allah ya ba manzon Allah. Malai ce fa kam ayatun, da yawa ma ai akwai ayoyi daban-daban, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ƙuddamaha, wanda suka gabaci wannan tsagewar watan. Kamun wata ya tsage, ai manzon Allah ya yi isharori da yawa, ya yi mu'jizozi da yawa, ayoyi da yawa sun sauka. Wawaraha, sannan bayan wata ya tsage ya sauko, manzon Allah ya ci gaba da yin isharori da yin ayoyi da yin mu'jizozi daban-daban, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan daraja ce da Allah bai ba kowa ba sai manzon Allah, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Malai ce ra'ar sarhatul wadi jiharin ko jabinahu, ya ce ra'at sarhatu wadin, watan sarhatul wadi, sarha, kamar yanzu misali idan aka yi raka'an farko ka ɗago aka kira shi julusul istiraha ko, watan hutawa kenan. To ana ciro shi ne, ko kuma wasu malamai suna cewa kaman kalmar da ake nufi na nan yanda aka ce sarhatun, ma'ana bishiya wadda take da girman gaske, wadda za a ce ta girma, tana da saiwoyi, ta yi jijiyoyi, jikinta akwai kauci ma. Baba min za ka yi tuna a makarantar bishiyar nan ta firamare? Yawa, ni dai ban taba ganin bishiya a cikin gari mai girman ta ba. Yawa, so da Malam Madu muna makaranta lokacin jijiyanta za ta iya kaiwa daga nan zuwa bakin gate a waje fa, ba na cikin ƙasa ba, wanda ana zama a kai ma, duk taruwa ake a zauna. Yawancin masu dan sai da kayayyaki da wani abu ma akan zo a zauna a gurin. To irin wannan ƙwarai da gaske, jijiyoyin a haka duk girma za ka ganta. To irin wannan su ne ake kira da suna sarhatun, watan bishiya wadda ta kai ta girma, ta girma, ta girma, ba ƙaramar bishiya ba. Aka ce shajara, to bishiya irin normal bishiyoyi, amma in ta girma to sai a kira ta da suna sarhatun. To shine nan malam yake cewa ra'a sarhatun, watan ita sarhatun, ita wannan bishiya, ra'at, ta ga jabinuhu, fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam, jiharan, a fili. Wata abin da ya faru, ko da ke bar mu karasa baitin ko, ya ce faharar lahu ɗau an ta'azzuma dinahu, sai ta faɗi a gaban manzon Allah, ta zo gurin annabi domin girmama martaba ga annabi da addinin annabi. Wata abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, ita wannan bishiyar tana kwari, amma saboda tsawon da ta yi da girmanta, na tudu ma zai iya tsalle ya kama ta. Kamar a ce a kwari take, amma tsawonta ya yi yawa, ta yi tudu sosai, ga saiwoyi, ga a jikinta kauci kauci duk ya fito. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama da aka suka haɗu da wasu, dan kisan guda biyu ne. Akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi sallama ba wasu ne suka ce yayi ba, kawai manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya zo yana da buƙatar da zai kewaya. Ana tafiya a daji, ana tafiya kuma a lokacin cikin sahara, samun bishiya ɗaiɗaiku ne, za ka iya ganin ɗaya nan ɗaya, sai kai nisa ka gani. Manzon Allah da ya je kama ganyen ɗaya ya janyo ta, kawai ta biyo shi kamar yadda ka san a ce kana jan labule, ta keto ƙasa ta biyo shi. Ya kamo ɗaya ya janyo ta keto ƙasa, suka lulluɓe manzon Allah ya biya buƙatarsa. To wasu sukan faɗi wannan a matsayin shine sharhin wannan baitin, wasu kuma sukan ɗauka akan cewa wannan abin da ya faru na wasu, wanda shi wannan a Maka ne.
Wasu suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa, ya Rasulullahi, za mu yi imani da kai, amma ka ga bishiyan nan da take tsallake kaza, eh, to ka kira ta ta zo gabanka, za mu yi imani da kai. Sannan wannan ta nan gefen ita ma ka kira ta ta zo gabanka, za mu yi imani da kai. To an ce al'adar Larabawa, idan bishiya aka yi lokacin da aka yi tsawa a bishiyoyin kewayenta, wata ta tsage ta mutu, aka ƙara yi, aka ƙara yi, in aka yi sama da uku, to sauran bishiyoyin gefe ana ganin su ba abin da zai iya kashe su, ko sare su aka yi to za su tsiro, ma'ana su waɗannan kiyayayyu ne. So da aka sai suka ce waɗannan itatuwan waɗanda an yi tsawa na gefensu sun bushe sun mutu, an yi tsawa na gefensu sun bushe sun mutu har sau uku, to sun san waɗannan da wuya su mutu. Sai suka ce suna so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira su. Manzon Allah kawai ya waiga ya kalli ɗayar ya ce, ya ke bishiya? Ta ansa. Ya ce, zo, in ji ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta tsago ƙasa ta zo. Ya waiga ya kalli ɗayan ya ce, ke ma zo, in ji ni manzon Allah. Ta tsago ƙasa ta zo. Sannan manzon Allah ya tambaye sai ya ce musu, man ana, wane ne ni? Suka ce, ya kai ne Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ne Muhammadu dan Abdullahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ne Muhammadu dan Abdullahi dan Abdul Muttalib, jikan Annabi Ibrahim manzon Allah. Sai ce to kuma ta kowace kai ta koma inda ta fito. Shine mai Alburda yake cewa, ja'at li da'awati al ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Da suka tashi tahowa ma ba wai a tsayen suka taho ba, sai da suka sunkuya suka zo gaban Annabi. Ka san dai ko Bahaushe ya ce itace tun yana ɗanyi ake tankwara shi, in ya bushe sai dai ya kare. To amma waɗanda suka yi shekaru, maimakon su taho a tsaye, a sai da suka sunkuya suka zo gaban Annabi, suka yi magana da Annabi, suka koma. Ja'at li da'awati al ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. To shine nan malai yake magana, faharar lahu ɗau'an ta'azzumu dinahu. Suka zo gurin manzon Allah cikin sauri, ba wai amma nuku-nuku ba, da sauri suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma sun yi domin girmama matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hassasahu rahmanu, Allah fa ya keɓanci Annabi, shi special made ne. Ka san malamin yanzu in bature ya tashi ya mota, zai yi mota a yi mata komai da komai, sai a ce wannan XL, sai ya zama ita ba za a yi ta da navigator ba, ba za a yi ta keyless ba, ba za a yi ta da thumbprint ba, ba za a yi ta da kaza ba, sai a ciccire wasu abubuwa, sai a yi wata irin ta, komai irinsa ɗaya, amma a can sama sai a ƙara mata wani abu, kamar in irin Siyana ne, sai a yi mata wata hula a baya. A bayan ma za ka ga ba iri ɗaya ba ne da waccan. Sannan sai a zo a ciki kuma sai a yi mata navigator babba da ƙarami. Kaga an bambanta ta da waccan ko? To a baya sai a zo a rubuta XLE, wannan tana gaba da waccan. In baka sani ba kai, in ka zo ka gani a waje ka ɗauka ɗaya ne, amma mai sai da mota tun a waje in ya ga wannan XLE ya san da bambanci. To sai kuma a yo wata daban, sai a ce wannan ita kuma special edition, ita kuma full options, ya ƙara mata wasu abubuwa daban-daban wanda ita waccan ba ta da shi. Misali wacce malamar sai a yota a ce tana da gurin ƙara sauti da rage sauti da canza tasha da wane ne, amma ba ta da gurin kunna AC a stiyari. Ita kuma wannan sai a yi mata gurin kunna AC a stiyarinta. To in aka gama wannan, to akwai kuma wadda fa wannan fa ita ce kuma bullet proof. Sai a yau ita kuma amo ce, mota ce irin taka, komai iri ɗaya, wani ba zai bambance ba, amma taka miliyan 40, wannan miliyan 400, ta ninka naka so 10. Saboda me? Saboda ita wannan in an yi harbi ba zai ratsa ta ba. To a ita ma wadda in an yi harbin sai a bambanta, sai ka ga wata ko miliyan 500. Me yasa? A ita harbin wannan AK-47 daga mita kaza ba zai ratsa ta ba, amma mita kaza zai ratsa ta. Ita kuma wannan sai a ce ita kowace irin bindiga ko kusa ko nesa bai ratsa ta. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tashi halittar Annabi, wa hassasahur rahmanu, Allah mai girma da ɗaukaka ya keɓanci manzon Allah ya yi shi special made. Duk abin da aka yi ma Annabi to nashi ya fi na wani Annabi, fardan shi kaɗai ne. Shine baitin da muka faɗa jiya na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da yake cewa, wa wallahi la tulfi li Ahmadu saniyan fa Ahmadu fardun jawharan lan yuqassama. Saboda haka hilalun, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Tamkar wata ne tsayuwan farko in an gan shi ana murna. Kaka ɗauka can baya an ce Badaru, nan an ce Hilalu, ka ɗauka kamar an tauye darajar ne. A'a, ai shi Hilalu ƙaramin wata, jinjirin wata. Akwai jinjirin watan da yake hana bacci. Yanzu Malam Muhammadin, ana gobe sallah, yara wasu ai ba su iya bacci, sai dai ɓarawo. Ewa, saboda su kawai suna ganin sun ƙosa gobe su sa kayan sallansu. Amma kai ubansu da kai musu kayan, kai sai kai baccin ka lafiya lau. Amma su saboda munna, in yan mata ne suna can ana lalle, ana kankare kankare, ana kitso, ana kaza, ana kaza, saboda ga an ga watan sallah. Kaga akwai watan da ke sa a kwana munna. Kai hatta watan da ba wai na cin abinci ko na kwalliya ba, yanzu watan azumi ya kama, ana gobe za a ga azumi yau 29 misali ga wata, to babu maganar wani wanda baya sauraron ya ji sakamakon ganin wata. Babba na so ya ji, yana munna Ramadan zai shigo. Yaro ma da zai ji yunwa ya wahala sosai, shi ma yana munna Ramadan zai shigo. So da haka hilalu anan yana nufin farin cikin da ake yi na jinjirin wata in ya tsaya, to haka ake farin ciki in an ga Annabi sallallahu alaihi sallama. Sannan kuma badrun shine wata cikakke a wurin haske. In dai cikakke kake nema, to Annabi shine cikakke, ba wani cikakke sama da Annabi sallallahu alaihi sallama. Tarar shamsa, shi Annabi zaka ga rana dunahu, ƙasa take da haske irin na watan Annabi. Saboda hasken rana kaga akwai lokacin da zai cutar ko zaka koma inuwa. Amma farin wata fa, a lokacin ne ma musamman kana da wadata, ana cikin ni'ima, ana zaune a ƙauye ana hira, a lokacin ne ke da daɗin hira. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi sallama. Famin nurihi, shi manzon Allah daga haskensa ne narat, ita kanta ranan ta samu haske. Wa nara duhaha, hantsin ranar ma daga hasken Annabi ta samu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan. To saboda haka har rana ma ta ci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Malai yake cewa wa ishraquhu ko fi hindisil layli da'imu. Wa ishraquhu, shi manzon Allah sallallahu alaihi sallama yana da wani irin haske. Hasken Annabi ba haske ne irin wanda aka saba gani ba, domin kowane haske za ka ga ko ya mutu ko ya bice ko ya ragu. To shi manzon Allah sallallahu alaihi sallama, wa ishraquhu, hasken manzon Allah fi hindisil laili, a cikin duhun tsakiyar dare. Hindis duhu kenan, amma a kalmar Larabci malamai suna cewa akwai sunan duhu iri guda uku ko? Akwai wanda aka sani shine na zulum, na duhu kawai, wanda da rana ma in guri aka kulle shi zai iya yin duhu, wannan ana kiran shi da suna zulum, na duhu kenan. Amma duhu na dare sunan shi guda uku. Akwai na farko shine gasikin ko? Shine wanda yake ƙarshen dare, wanda in daren ya cika ya cika ya kusa haske ya zo, to shine hindis. Akwai na tsakiyar dare, kama a ce daga wurin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12 ko 1 misali ko 2, to wannan gasikin kenan. An gane Hausan? Sannan kuma akwai duja, shine wanda idan ya zama na farkon dare kamar daga magariba, haske na rabuwa da shi, duhu na shiga, to har a haɗu da wancan na biyun. An gane Hausan? To wannan shine duja. Kaga akwai duja, akwai gasik, akwai kuma hindis, dukkansu sunan duhun dare ne. Wannan ma yake cewa wa ishraquhu, hasken Annabi fi hindisil laili, a cikin duhun dare wanda ya kusa karewa, da'imin, shi hasken Annabi tabbatacce ne. Komun duhu, a farkon dare Annabi na da haske, a tsakiyar dare Annabi na da haske, a ƙarshen dare Annabi na da haske. Shi ya sanya sai da Halimatu Sa'adiyya take cewa wallahi laisa lana sirajun fil baiti bil laili illa wajhu Muhammadin. Tace wallahi da daddare ba mu da wani haske da muke kunnawa a ɗaki face fuskar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan za a shiga wancan ɗakin, sai a zo a ɗauki Annabi, yana ƙarami fa, ana shiga ɗakin zai haske kamar an kunna fluorescent 10. A ga abin da za a gama, wani ma zai iya magana ya ce wo baki gama abin da ke bane, ni ina so in shiga guri kaza. A ƙara ɗaukar manzon Allah inda aka shiga da shi tun yana jinjiri, to wurin haske yake yi sallallahu alaihi wasallama. So da haka shine ƙarshen haske. Ya ƙumu shafi'an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kasance ran tashin alkiyama da a nan duniya yana nan a matsayinsa na mai ceto. Da nan duniya da lahira duk a mai ceto yake sallallahu alaihi wasallama.
Shehu Ibrahim a cikin wani kasida nasa yana cewa salamun ala dahal aminu jalisi, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Muhammadu ɗaha wanda yake amintacce, wanda yake shine abokin zamana. Duk inda na zauna to ambatan Annabi nake, shine ma'anan jalisi, abokin zamana. Duk inda mutum ya zauna ka tana shi, za a ce kai in ka zauna ba ka da magana sai ta wane. To shi Shehu Ibrahim duk inda ya zauna bai da magana sai ta manzan Allah. Sai ya ce salamun alal badarul muniru anisi, ya ce amincin Allah kuma ya tabbata akan wannan watan daren 14 wanda hasken shi ya cika, wanda ni a guri na ji Shehu Ibrahim ya ce anisi shine ke ɗebe min kewa, duk wata kewa. To in ina tare da manzan Allah, in ji Shehu Ibrahim, ina ambatan Annabi, ina jin tarihin Annabi, ina yaban Annabi, to sai ya ɗebe min duk wata kewa, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka manzan Allah shi mai ceto ne gare mu duniya da lahira. Allazi fihi na'imu, a daren da wani na nan yana bacci amma manzan Allah ya cece ka. Saboda me? Sai na Ali bin Abi Talibin yana cewa kawuna Abbas, baban su Abdullahi bin Abbas kenan, ya gaya min cewa yin salati ga manzan Allah, manzan Allah ya gaya mishi cewa yin salati ga Annabi tana kusantar da mutum zuwa ga Allah. Yin salati ga Annabi tana ƙara wa mutum ƙaunar Allah da Annabi. Yin salati ga Annabi tana tsiratar da mutum daga bala'i, tana biya wa mutum dukkan bukatu. Saboda kaga kenan ka yi salatin Annabi, idan kai salatin Annabi ka kwanta, wani yana nufin ka da sharri, kaga albarkacin wannan salatin Allah zai tsiratar da kai daga sharrin wancan ko? To kaga manzon Allah ya zamanto shafi'an, ya zamanto mai ceto a gare ka, sallallahu alaihi wasallama. Saboda ka ya kumu, manzon Allah yana nan a matsayinsa na shafi'an, mai ceto gare mu duniya da lahira. Cetonmu da muke fata kowane lokaci a lahira mun sha faɗa, ba wai ceton da mutane suke ɗauka za a sa mutum a wuta ya gasu sannan a sa shi aljanna ba. A ba wannan ba ne ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ceton manzon Allah tun farko ma a filin kiyama, wa khashatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Ratashal kiyama za a zo, ceton Annabi na farko da zai fara, ba wanda zai iya magana ga baki ɗaya, an yi tsit, kowa ya hallara. Iza shamsu kuwirat, rana ake gani ko an fede ta, wa izan nujumun kadarat, taurari ne duk an rikito da su. To a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai zamanto mai ceto, domin zai roki Allah ya sauƙaƙa ma al'umma, Allah ya tausaya ma al'umma, Allah ya saurari al'umma. To sannan Allah ya saurare mu. To wannan kaga ya ceci kowa a nan. Amma ba wai ceton da mutane fa ke ɗauka wai mutum ya shiga wuta a ƙona shi ya dawo ba. An fahimci Hausan? Mu fatan mutum a nan duniya mu zamanto cikin wanda ambatan Annabi da bin umarnin Annabi da bin addinin Annabi ya sanya mun dace mun samu rahama a lahira. Mu muna so mu zamanto cikin la yasma'una hasisa hahum anha mubaduna. Ba ma za mu ji kukan wutan jahannama ba, nesa nesa ma muke, domin Allah ya ce aiwa burzatil jahimu liman yara. Yawa za a fito da wutar jahannama ne ga wanda zai ganta can. To Allah ya sa ba mu cikin ta. Yawa ka san akwai mugun gani, akwai mugun ji. Mugun ji ka ji wani labari mara daɗi, ko ya shafe ka ko bai shafe ka ba. Mugun gani ka je ka ga an yi wani mummunan haɗari ko wani mummunan wani abu, ko da bai shafe ka ba, in dai kana da imani a zuciyarka sai abin ya taɓa ka. To sai haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai ceto ne gare mu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa yazma'u laylan, manzon Allah shi kadai ne wanda da daddare ma yakan ji kishi. Kuma kishin nan ba wai na kuma ba, filo hawaji da sa'imu na jijiyoyinsa saboda yawan azumin da yake yi. An gana wasan? Ka san in watan azumi ya kama, ko kuma za ka yi azumi gobe, Malam yanzu ka tabbatar musamman kamar Ramadan, ƙarfe 3n dare ko 4 ko 5 saura kama kira asuba, sai ka ji kana tunanin me baka ci ba. Ban ci kaza ba ne, a'a me baka sha ba. Za ka yi ta jin wannan aiko. To shine wannan kishin daren da manzon Allah yake yi. So da manzon Allah yana a lokacin kana buƙatar ka sha komai, kada sai alfijir ya keto sai ka tuna wai kana da ulsa baka sha magani ba. Kaga a lokacin in ka sha maganin baka da azumin ranar. Gashi kuma in ka sha kai ba za ka iya cin abinci ba, domin da yawa in mutum yana azumi ko kuma lokacin azumin da yake sananne, Ko kana yi ko baka yi, ba za ka ci abincin kirki ba, sai dai kawai da yake baka da azumin shi kenan kawai. To saboda haka manzon Allah da daddare ma yana jin kishi saboda yawaita azumin shi. Haja'ana, malam ya ce mu dai ga mu can mun kishin gida. Huju'i a nan na haja ma'ana kishin gida kenan, amma akwai bambanci tsakanin da na ittaka'ana. An gane Hausan ai? Yawwa, in aka ce haja'ana, mun kishin gida, kishin gida na bacci. Amma aka ce ittaka'an, muttaki'an, kishin gida na hutawa. Ka zo ka samu sarki an yi mai shimfiɗa ya kishin gida kan tuntum, ai ba bacci yake ba, to wannan ittika'i kenan. Amma da yake aka ji an ce haja'ana, to wanda yake kishin gida na yin bacci. Wasu haka sai wasu ma sukan ce numna, mun yi bacci. A'a, to ai ga numna ta zo a gaba. Yawwa, haja'ana, mun kishin gida, kishin gida na bacci. Wa numna, mun yi bacci, bacci mai nauyi. Numna, bacci kawai mai nauyi muka yi. Wa huwa fil laili, alhali shi annabi qa'imin, tsayuwar dare yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda tsayuwan daransa, Nana Aisha matarsa take cewa, ta ce wa manzon Allah wata ran take yana ta sallah, kullum manzon Allah kullum sallah. Wata ran ta ce, ya Rasulullahi, wai yanzu ba kai ne Allah ya ba aljanna ba? Yace ni ne. Ba kai ne Allah ke ba da aljanna domin ka ba? Yace ni ne. Ba kai ne Allah ya gayyata ya tafi da kai Isra'i ba? Yace ni ne. To dan Allah ya Rasulullahi, me yasa ba za ka kwanta kai ta bacci ka huta ba? Sai manzon Allah ya ce, to duk wannan abu da yake faɗa Allah ya mun haka ne, amma afala akuna abdan shakuran, me zai hana in zaman tubawa mai yawan godiya? In an yi maka alhairi, Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuici. Sallan da annabi yake yi ba wai dan a gafarta mishi ba ne, an riga an gama. Liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Shi ba shi da zunubin, an riga an gama. Shine in an yi zunubin ake zuwa gurin shi a nemi gafarar zunuban, Allah kuma ya gafarta. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru lahu wastaghfara lahum rasula lawajadu tawwaban. Shine ake zuwa gurin sa in an yi zunubin a samu zunubin bashi. Shine in akwai buƙata ake zuwa gurinsa a samu biyan buƙata. Shine in ana da damuwa ake zuwa gurinsa a samu yayewar damuwa. Shine Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yake magana akan wannan, yake cewa iza makaru makaran kufaitu bi zikrihi wa in maradu ya arufa fi shifai. Iza jama'ul amwal waftaharu biha fa fari wa mali huba zainu walazi. Haka Sheikh Ibrahim ya faɗa. Yace idan suka yi mun makirci, suka yi kulli, suka yi sharri, ni duk makircin su ba ma ruwa na da shi, makircin su na san albarkar annabi ba zai iso guri na ba. Idan wani ciwo ne, to a gurin annabi da jingina da annabi da tawassuli da annabi nake samun waraka. Yace idan suka tara dukiyan shi Ibrahim suka alfahari da ita, to ni takama da alfahari na wurin annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka mu muna baccin mu, mun kishin gida muna bacci, shi ko huwa na'imun yana wa huwa qa'imun, yana tsaye da daddare yana yawan sallah, ba sallah dan wani abu, sallah dan godiya ga Allah. Yunaji, a wannan sallan manzon Allah yana ganawa da Allah, fayunji min azabi labaha, kuma Allah zai tsirar da mu daga azabar laza dan albarkacin addu'an nan na annabi. Akwai abin da kai ka san in ya taho maka, wallahi in banda albarkar annabi ka san kawai ka gama. Sai ga musiba ta taho gata gata, amma sai kai tawassuli da manzon Allah, sai ga shikenan ta tafi. To wannan kaɗan ne daga cikin darajar annabi. Wallahi al'azim Malam Muhammadu, ba wai maganar abin da ya shafi tawassuli da annabi ba, ba da annabi ba. Idan aka zalunci wani bawan Allah cikin masoya annabi, idan kai tawassuli da wannan bawan Allah ma, Allah sai biya maka buƙata. Akwai wani abu da ya faru, ina ganin kila ko wata 5 ko 6 ko ba zan iya tunawa ba. Wani damuwa nake da ita na wani abu. Na tashi da daddare zan yi addu'a. Kawai sai Allah ya ce mu lokacin daidai, in ba ku manta ba, sanda aka kama sarkin Gobir ɗin nan. Kun tuna sanda aka kama shi ko? To sanda aka kama sarkin Gobir, an saki wannan bidiyon wanda kaman yana ɗaure ne ko kuma yana kwance da cikin wata mummunar kama, yana roƙon su a tallafa mishi a ƙwato shi daga hannun waɗannan 'yan ta'addan. Wallahi da na ga wannan, kasan sharrin waya, maimakon da na tashi, ko da yake wannan sai ta zo min da alhairi, maimakon da na tashi na ajiye wayan kawai, sai na ɗan duba ko zan ga wani saƙo. Ina dubawa kawai sai na ga wannan bidiyon a wannan halin Shi mai martaba Sarkin Gobir, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya ƙara masa haske, domin duk inda muke mun tabbatar yana cikin haske. Kawai sai na ga wannan bidiyon, sai ma na haƙura da ne alolan, kawai sai na zauna, kawai tawassuli ne. Na ce, Allah, wannan bawan naka an zalunce shi, mun shaida an zalunce shi, jama'a ma sun shaida an zalunce shi. Allah, domin wannan zalunci da aka yi ma bawanka ba bisa haƙƙi ba, Allah ka tausaya min akan buƙata ta kaza. Shi kuma Allah ka yanke mishi wannan wahala da yake ciki. Wallahi kamun asubahi buƙatar ta biya. Da daddare ne wannan, wallahi na shigo cikin ɗaki na sake alwala, na ƙara komawa cikin masallaci. Wani abu nake nema, wasu 'yan kuɗi ne ba masu yawa ba nake nema a kai, kuma kuɗin ba wanda za ka iya cewa a bari sai gobe ko jibi, wani abu ne wanda yake lazim. Amma kamun asubahi kawai sai na ga kuma wani ya aiko min da kuɗin kyauta, ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin. Ban roƙe shi ba, ban tambaye shi ba, kawai sai dai da ya aiko da su sai ya ce min, sai ya aiko min da receipt, sai ya ce min, na sa maka kaza a account ɗinka kaza, Allah ya sa dai har yanzu da shi kake amfani. Ni sai da ma na fara ganin receipt ɗin, na ga abin da ya sa, sannan na buɗe mobile app ɗin na ga kuɗin. Na ma kasa an samu shi. Eh, zan ce na ga kuɗin, a ban ga kuɗin ba, da account ɗin zan nake amfani ba, na rasa ma da me zan ce mai, saboda ina farin ciki akan damuwar. Wata damuwa ce ta zo na wasu kuɗi wanda a lokacin sai dai addu'a kawai. Ga su ya haya, sai da lokacin ne hawaye akan wannan damuwar na wannan kuɗin. Abu ne da ya zama na dole bayan da zan yi, wanda kuma bayan da za ka yi, to kana da abin da za ka iya rabuwa da shi ka biya buƙatar. Abin da za ka rabu da shi ɗin ba a samu wanda zai siya ba. Amma kawai sai gashi Allah ya aiko da kuɗin ba zato ba tsammani. Sai zuwa can sannan na mushi reply, na ce da account ɗin nake amfani, na ga sako, na gode, Allah ya saka da alheri. Sai ya ce mun kawai da turanci, ya ce mun never mind, kawai shikenan, bai ƙara mun wata magana ba akai. To idan ma bawan Allah kai tawassuli da shi, ko da halin da yake ciki na karatu, ko da halin da yake ciki na ibada, ko a zalunce shi ma, wallahi Allah sai biya ma bukatarka. To ni dai ne wannan, kuma Allah ya ansa min buƙata na. Kuma shi Sarkin Gobir ɗin nan har aka hayya rayu, har aka kama shi, har ya rasu, wallahi ban san shi ba, bai san ni ba. Amma kawai ganin halin da yake ciki, ni na san zalunta shi akai. Na yi tawassuli da wannan kuma Allah ya biya min buƙatata. To saboda haka kowane lokaci mutum ya rabu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙulu ilahi, in an tashi alƙiyama abin da annabi zai ringa cewa, ilahi, ya ubangiji, ummati, al'ummata, wa huwa, alhali lokacin raki'un, annabi na ruku'u. Ajirhum, annabi kullun addu'arsa, Allah ka tsiratar da al'ummata minan nirani, daga sharrin wuta, innaka haƙiƙa kai Allah sami'un, mai jin addu'a ne, mai jin duk kukan wanda ya kai kuka gurinka ne Allah, kana ji. Du'a'ul ladhi ya'tika huwa musari'un ko? Malam ya ce du'a'u, addu'ar da manzon Allah yake yi ita ce addu'ar wanda ya zo gurinka ya Allah yana gaggawa. Hafauna, malam ya ce mu dai mun riga sakarna, ma'ana mu mun riga mun faɗi. Lahauna, wasa ya mana yawa, mun riga mun rafkana. Wa huwa anna mudafi'u, amma ba mu da wani majingina, ba mai tunkuɗe mana duk wani abu da wani ya nufe mu da shi sai albarkacin annabi. Mu mun jingina da albarkar annabi, ko muna tawassuli da albarkar annabi da albarkar masu albarka. Duk mai nufin mu da sharri, to Allah ya tunkuɗe sharrin ya koma gare shi. Fakan fitnatin, malam ya ce to ai da yawa fitina nawa ce ma wanda nafaha anna alhabibu. Alhabibu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, nafaha anna, Allah ya yaye mana ita dan albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da yawan fitina kuma wallahi da mutum zai tsaya akan ya yadda Allah ne mai yi, wallahi mutum ya huta. Kullum fa Allah misali yake mana. Yanzu Malam Muhammadu, ka duba, ba a wuce sati 3 ba ko da aka sauke shugaban sojojin Najeriya CG Musa. Bai cikin wanda suka yi Tinubu campaign, dan yana soja, yana major general din shi. Aka zo aka ci gwamnati, aka ɗauko shi aka bashi chief of defense staff. Aka zo aka cire shi saboda wasu dalilai nasu da suka sani. Ya haƙura ya koma ya ci gaba da rayuwar shi. Yawancin 'yan Najeriya, fiye da kashi 80 cikin 100, sun yi baƙin cikin koran CG Musa. Ba musulmi ba ne, amma musulmi da yawa sun yi baƙin cikin korar shi.
Ba ɗan kudu ba ne, ɗan arewa ne, amma 'yan kudu da yawa sun yi baƙin cikin korar shi. Saboda me? Halin shi na ƙwarai da yanda yake kamanta adalcin shi. Akwai tsohuwar doka ta soja, an santa, cewa soja baya harbi sai ya saurari umarni daga sama. Amma CG Musa ya ce daga yau in kun ga al'ummar da aka tura ku ku yi gadin su suna cikin wahala, to ku buɗe wuta. In ku rayuwarku tana cikin wahala, ku buɗe wuta. Rayuwar abokan aikinka na cikin haɗari, ku buɗe wuta. Kar ku ce sai kun jira umarni. Wannan kalmar kaɗai da ya faɗa ta sanya mushi soyuwa a zuciyoyin mutane. An ce ya bar aiki, ya murna, ya gama aikin shi, ya dawo lafiya, ya ci gaba da rayuwar shi. Sai kuma gashi waɗanda su ne suka yi kamfen, ɗan Jigawa, ministan Jigawa Badaru Abubakar, su suka ma Tinubu kamfen. Sanda aka ba da sakamakon zaɓe, gashi Tinubu gashi. Ana cewa Tinubu ya ce yanka ihu kamar ba tsoho ba saboda murna. Sai gashi yau an cire shi, an ɗauko shi CG Musa, wanda shi ba da shi aka yi wannan hayaniyar ba, an ƙara ɗora shi ministan tsaro. To al'amarin Allah sai Allah. Duk abin da za ka nema, ka nema gurin Allah, ka tsaya a gurin Allah, kai dai ka tsaya akan gaskiya. Kaga wannan tsayawan da akan gaskiya, yanzu da aka ce an ba da sunan shi za a ba shi minista, tun kan a ba shi mutane ke murna. Ɗazu da aka rantsar da shi aka ce an ba shi minista, mutanen da za ka ga suna mai fatan alheri, suna addu'a, suna addu'a, ba za su kirgu ba. To ka zamanto mutumin alheri, mai yada alhairi, mai aikata alhairi. Kakka damu da me makiyanka za su ce a kanka, kai dai ka tsaya kan gaskiya, Allah shi zai maka faɗan. An gane Hausan ai? To kuma wannan abin da aka yi darasi ne gare mu. Sai dai shi ya kamata shugaban ƙasa ya sani, a ɓangaren tsaro CG Musa shine babban minista. To amma a ƙasa da shi akwai waɗanda in ba a cire su ba, to matsalar tsaron nan da ake tunani sai ya zamanto su ne 'yan leƙen asirin 'yan ta'adda. Akwai waɗanda da yawa kowa ya sani sun fito a fili ba a ɓoye ba, sun faɗi cewa, ko shekaran jiya na ga wani bidiyo da wani daga cikinsu yake magana wai akan cewa wai not all bandit are criminals, ba kowane ɗan bindiga ba ne mai laifi. Zancen banza, zancen wofi. A doka ta Najeriya, dokan Najeriya ta haramta possession of illegal firearm. Haramun ne a dokar Najeriya, Malam Amadu, ka riƙe bindiga ba tare da izinin gwamnati ba. Sai an gwada ka, an maka test, har psychiatric an je an yi waye an gama, sannan a ce to ka riƙe bindiga. To wanda ya riƙe bindiga ba tare da izini ba, a nan ma kaɗai ɗan ta'adda ne shi, criminal ne. Balle kuma ya koma daji yana sace mutane, ka ce ba criminal ba ne, to uban waye shi? Ya koma daji yana kashe ƙauyuka, yana cutar da mutane, ka ce ba ɗan ta'adda ba ne, to waye shi? Saboda Allah fa, all bandit are criminal. Duk wani wanda ya riƙe bindiga ya koma, ko ya koma daji ko a gidan shi ya ɓoye ta in ba izini, sunan shi ɗan ta'adda. An gane wasu ai? Sai inda izini na hukuma sannan ya fita daga cikin 'yan ta'adda. Na san wani zai iya kawo cewa to Allah cewa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Madalla, to akwai doka wadda Allah maɗaukakin sarki ya yi ta domin lokaci ne na yaƙi. An gane wasu ai? Akwai wanda yake jagora a yaƙi zai ce to a tanadi makamai. Amma ba haka nan kawai yanzu ka ɗauki a kama ka da AK-47 ka ce wai kai ka ajiye dan ka kare kanka ne. Kana da hujja? Baka da hujja. Saboda haka duk wani ɗan ta'adda, duk wani mai bindiga sunan shi ɗan ta'adda. Magana gaskiya kenan. Ba kuma wani tausayi tsakanin wanda ke zaluntar mu da mu da ake zalunta. Wallahi ba wannan dalilin. Yanzu da na kawo magana kissa sarkin Gobir, saboda Allah akwai mai tunani, mai imani, mai tausayi da zai ga sarkin Gobir a wannan lokacin bai tausaya mishi ba? Mutum mai martaba, mai kima, mai daraja, kuma mutanen shi sun shaide shi da wani hali. Yana sarkin Gobir, babban sarki, amma an ce ko ƙarfe nawa ka same shi a waya, in dai ya ɗauka, ran sarki ya wallahi kaza ne ya faru. Ce, kai, ina bacci na ka kace mun shi, haka zai ce, ina bacci ka kira ni, nawa ne? 10,000 ne ko 20? Zai ce zo inda jakadiya ka ansa. Zai ɗauki kuɗin ya ba jakadiya, ya ce wani zai zo ya ansa, ga lamba shi, in ya zo ki bashi. Saboda Allah, sarki shugaba mai hali irin haka, A mai irin wannan abin da aka yi, wai ka ce wanda suke wannan ba 'yan ta'adda ba ne, to 'yan menene? Wanda suke ƙona ƙauyuka, suka hana noma, suka tashi garuruwa ba iyaka, ka ce ba 'yan ta'adda ba ne? Wallahi 'yan ta'adda ne. Ba wani abin da za a wanke mai ɗaukar bindiga ba bisa ƙa'ida ba da shi, balle kuma wanda ke amfani da bindigar yana terrorizing mutane. Wallahi ɗan ta'adda ne. Sai dai mu fatanmu, yanda shugaban ƙasar Nijar kwanakin baya ya faɗa cewa za su bayyana masu taimaka ma 'yan ta'adda. Na ji Sanata Buwala shi ma ya ce akwai waɗanda ake da bayanin suna taimaka ma 'yan ta'adda. Na ji tsohon CDS Irabor, Lucky Irabor, shi ma ya ce akwai waɗanda har sunayensu sun samu sun miƙa wa gwamnati akan cewa suna taimaka ma 'yan ta'adda. To mu abin da muke so, yawma tubula sara'ir. Kawai a tona mana duk wanda ke taimakon 'yan ta'adda. Mai kuɗi ne, ɗan siyasa ne, jami'in tsaro ne, malamin addini ne, kowaye a tona mana shi. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya tona ma duk waɗanda suke goyon bayan 'yan ta'addan nan asiri. Waɗanda suke da wannan niyya, kamar da shugaban ƙasar Najeriya ce za su bayyana, to muna fatan shi CG Musa, a matsayin shi na mutum mai kamanta gaskiya da ya samu wannan ƙauna da gurin 'yan Najeriya, ya haɗa kai da su jami'an tsaro na Nijar a kawo ƙarshen wannan fitina da ta addabe mu. Saboda shi shugaban ƙasar Nijar, na lura mutum ne wanda yake jajirtacce akan gaskiya. Akwai wani kamfani, ina ganin ko ba Aramco ba, Saudi Aramco ke ɓatan min da sunan shi, ko Aramo ne ko wani something haka, ko Arambi ko something wani irin wannan. Su suka ringa haƙar uranium, Malam Muhammadu, a garin Agadas. Kamfanin Nijar ne, kamfanin Faransa ne. Da suka gama satar uranium, lokacin da shi shugaban ƙasar Nijar na yanzu, Tchiani, ya hau, Janar Tchiani da ya hau, ai ya kore su ko? To da suka tashi tafiya sai suka bar wata guba wadda duk wanda ya shaƙa zai mutu. To Allah ya sa wanda suka shaƙa ba su da yawa, kuma ba su ma mutu ba, sai dai cututtuka da aka samu. Ya ce to wannan kamfanin sai sun ci taronsu, kuma dole sai an biya, saboda an cutar da mutanensu. Tunda da gangan aka bar wannan, wannan ba a barinta a buɗe, ana aje ta ne a ɓoye. To kaga yana da tsayawa akan gaskiya. To ya kamata mu san suwa ke taimakon 'yan ta'addan nan, sannan suwa ke ba su kariya, kuma ka a ɓoye ko ina ne, don kowa sa akwai ƙasa daga Turai da take taimakon su. Domin dai sanuwa ba ta haihuwar bindiga, ba ta haihuwar RPG ko ta haihuwa? Siyowa ake a ba su ko? To wanda duk suke taimakon su, Allah ya rusa mana su, kaman yanda Allah ya rusa mana Adawa da Samudawa a baya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin, amin. Amin, amin. Na farkon sai dai ka abin nan, ka je na biyu na uku, wannan sai kwantar da ita kawai.